أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka masu sauraro na kusa da na nesa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun sake dawowa ci gaba da wannan karatu namu na fasarar littafin Akhdari, wanda a yau shine halkan mu ta takwas, wanda kuma yau za mu tashi a cikin fasali wanda yake magana ga akan haida. Kuma wannan karatu ne yana da matuƙar muhimmanci, don haka kuma yana buƙatar mutum ya bayar da watan natsuwashi da kuma lura domin fahimtar abin da za a bayani, saboda wannan karatu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, kuma wani wurin yana iya zama mai matuƙar wahala wajen fahimta, amma in an ka samu natsuwa to za a iya fahimci dukkanin abin da ake faɗa. Muna fata Allah mana jagora. Saboda haka ina kira zuwa ga maza da mata gaba ɗaya, kowa mai da hankali, tunda an sani ya maza kowanne yana da mata, saboda haka kaga dole ne ya san shi ma waɗansu irin waɗannan hukunce-hukunce da suka shafi jini na al'ada na mata, domin ya fahimtar da iyalin shi, ko kuma in ita da kanta ne matar za ta saurara, ita ma da samu natsuwa ƙwarai domin a fahimci cikakken bayani akan wannan sha'ani na haida. Saboda haka insha Allah za a ji bayanai cikakku akai in Allah daidai gurgudu. Shine malam mai Akhdari yake cewa faslun rabiwa fil haidi, a cikin haida. Za mu karanta a fassara sai in dawo sai a yi ƙarin sharhin da ya kamata. Malam ya ce faslun rabiwa fil haidi, a cikin haida. Wan nisa'u, mata, mubtada'atun, akwai fararriya, wa mu'tadatun, da sababbiya, wa hamilun, da mai ciki. Wa aktharul haidi, mafi yawan haida, lil mubtada'ati, ga fararriya, 15 yawman, kwana 15 ne. Walil mu'tadati, sababbiya kuma, adatuha, al'adatta, bakin al'adata za ta yi lissafi, shine ma'ana walil mu'tadati, sababbiya, adatuha, al'adatta. Bayanta ma da bi haddamu, idan jinin ya zarce da ita, zadat thalathata ayyamin, ta ƙara kwana 3, malam tujawiz 15 yawman, matuƙar bata ƙetare kwana 15 ba. Walil hamil, ita kuma mai ciki tana yin al'ada ne ba'da thalathati ashhurin, idan bayan wata 3 ne ta yi al'adar, 15 yawman, za ta yi kwana 15 suna yi, shine 15 yawman, kwana 15 ne. Wa nahawha, da makamancinta. Wa ba'da sittati ashhurin, idan bayan wata 6 ne, 20, kwana 20 za ta yi. Wa nahawha, da makamancinta. Bayan taqatta addamu, idan jinin yayyanki, laffaqat ayyamahu, ta tattaro ta hada kwanukan shi, hatta tukammila adataha, har ta cika al'adata. Wala yahillu lil ha'ili, bai halatta ba ga mai haila, salatun, sallah, wala saumun, ko azumi, wala dawafun, ko dawafi, wato zagayen ɗakin Ka'aba kenan, wala dawafin, ko dawafi, wala masu mushafin, ko shafar takarda alqur'ani, wala dukhulu masjidin, ko shiga masallaci. Wa alaiha qada'u sawmi, rankon azumi ya wajaba gare ta, duna salati, banda sallah. Wa qira'atuha, karatunta, ja'izatun, halan ne. Wala yahillu li zawjiha, bai halatta ba ga mijinta, farjuha, farjinta, wala ma baina surratiha, ko abun da tsakanin cibiyarta, wa rukubataiha, da guwayunta, hatta tagtasila, har sai ta yi wanka. To saboda haka za mu koma sai a yi bayani, wanda wannan bayanin da za a yanzu shine wanda yake da muhimmanci a mai da hankali ƙwarai da gaske domin a fahimce shi. Malam zai mana magana akan sha'anin haida, kuma haidan nan zai mana magana da ita da wadda take mai ciki da wadda ma ba mai ciki ba, saboda haka har mai ciki ana samun wata ta yi al'ada, duk zai mana magana kansu. Kamar yadda aka sani da shi jini na haida na al'ada kenan, wato wani tsari ne wanda Allah madaukakin sarki ya tsara ga su mata, wanda ya zama ka'ida ne kowace mace wannan jinin yana zo mata, kuma ba rashin lafiya ba ne. Hasali ma shine alamun tana da lafiya din. Idan ma mace ta gaba ta yin jinin al'ada, to za ta gano ita kanta ma ba ta da lafiya kenan. Saboda haka lafiya ma ce a ce mace tana yin jinin al'ada, a ce ba ta yin jinin al'ada ya zama kamar rashin lafiya kenan. Saboda haka Inda ba irin sai da Fatima yar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha da wasu suke cewa ba ta yin jinin al'ada, wallahu alam. To shine da haka, amma daga kowace mace a same tana jinin al'ada to shine alamun lafiya gare ta. To wannan jini da yake zuwa na al'ada kenan shine za a yi magana kai. To sai malai ya ce wan nisa'u, mata ɗin nan, ma'ana su mata mubtada'atun, akwai wadda fararriya ce yanzu za ta fara wannan jinin al'ada, ba ta taba yi ba, a yanzu ne za ta farawa. Kuma da ma kowace a duk lokacin da za a ga mace ta fara jinin al'ada to alama ce ta balaga kenan, kuma alama ce ta cewa yanzu za ta iya ɗaukar ciki idan aka sadu da ita. Saboda haka to akwai wadda yanzu ne za ta fara din, yarinya ce yanzu ne za ta fara yi, to shine zai yi bayanin kan hukuncin nata. Sannan wa mu'tadatun ya ce kuma akwai sababbiya wadda ita kuma ta saba da amma ko can ba yanzu ne za ta fara jin na al'ada ba, to ita ma malam zai yi magana kan nata hukuncin. Sannan wa hamilun, akwai mai ciki wadda ana samun wasu matan suna da ciki amma suna yin al'ada, amma dai mafi yawanci in suna da ciki din ba su yi din, to amma dai akwai wadda tana yin al'ada kuma tana da ciki din, duk zai yi magana kansu. To sai malam ya ce wa aktharul haidi, mafi yawan haida, ma'ana mafi yawan kwanukan da jinin haila yake yana zuwa lil mubtada'ati, ga wadda a farariya, ma'ana wadda yanzu ne za ta farawa, yarinya ce wanga zuwan jinin nata shine a farko, to kwana nawa ne zai yi ya ɗauke? To saboda haka shi dai zuwan jinin bai da karamci da ma kuma bai da yawa. Wai ma'ana shine inda yanzu jini zai zuwa mace sai ya zubo zuwa guda kawai sai ya ɗauke shi kenan, suna ne al'ada, ya zama haila ƙwarai da gaske, ba sai ya yi kwana ɗaya ko kwana biyu na yi ba sannan yake jinin al'ada ba. In yanzu yanzu ga ya zo minti ɗaya kuma ya ɗauke shi kenan, matsayin ta yi haida ne, al'ada ce. To kaga karamci baya da karamci kenan, zuwa ne guda kawai in ya shigo ya zo ya ɗauke, matsayin jinin al'ada yake. Sannan bai da kuma watan kuma wajen kwanukan shi kuma ya danganta, zai iya kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku dai, ya danganta dai adadin kwanakin da ya yi. To shine zai faɗa mana idan wadda yanzu ne ta fara, ba ta taɓa yin jinin ba, yanzu ne za ta fara shi, to mafi yawan nata 15 yawman, kwana 15 ne. Ma'ana in ya zo ya yi kwana ɗaya bai ɗauke ba, shikenan za ta bar sallah. Kuma an sani duk matar da jini ya zo mata za ta bar sallah, ba za ta yi sallah ba, za ta aji sallah. In ma ga azumi ne ba za ta yi azumi ba, shi ma za ta aji azumi shi ma. To shine wato idan ya zo mata in ya kwana ɗaya bai ɗauke ba, ta ci gaba da dubin ɗaukewa, ta kwana biyu in bai ɗauke ba, ta ci gaba da dubin ɗaukewa ta shi har zuwa kwana uku.